Al'umma, wannan ƙone-ƙonen da kuke gani da wannan hayaƙin da wannan rigar da kuka gani ta hukumar NEMA, ma'aikatar da ke ba da agajin gaggawa ta tarayya. Cikin abubuwan da zan fara nuna muku kamar yanzu, akwai masara, akwai shinkafa, akwai taliya, akwai magi. Ashe duk maganar da ake ta yin wannan ko neman agaji, abin da ya shafi ofis ɗinsu na nan jihar Kaduna, ashe akwai abincin nan da ya kamata a tallafa wa mutane, amma ma'aikatan nan a iya cewa ba su tallafa wa mutane ba. To Allah dai ya tashi ikon shi, kamar da kuke ganin wannan gine-ginen ya ƙone. To Allah ya turo musu ibtila'in gobara, gurin ya ƙone gabaki ɗaya. Fi sabilillah, ku duba.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muke ɗauke da wani guri inda Allah ya tona asirinsu, Allah ya fallashe su. Wato abin da ke faruwa a gurguje a wannan guri shine irin wannan abinci da ake turowa daga sama, wato da gwamnatin tarayya, ko kuma wanda in wani ibtila'i ya faru za a bayar a ce a raba wa talakawa. Abinci dai wanda yake dai asalin shi kawai haƙƙi ne na talakawa, wanda ya kamata a raba musu haƙƙinsu. To ire-iren wannan abincin ne wanda aka ƙi rabawa, shine Allah ya turo ibtila'i na gobara ya zo ya laƙume wannan abincin. Kamar yadda muka fara sa muku bidiyon nan, kun ga yadda yake nuna irin su shinkafa, taliya, magi, masara da sauransu, ga nan duka sun ci wuta. To duka wannan abu ya faru ne a gurin da aka killace su, aka hana talakawa bayin Allah. Mutane ga shi nan suna mutuwa da yunwa, ƙunci, damuwa, rashin kwanciyar hankali, rashin natsuwa, rashin abun yi. Amma ga wani abu an samu domin a tallafa wa mutane, haƙƙinsu ne a ɗauka a ba su ɗin, an ƙi. Ga shi daga ƙarshe har Allah ya turo wani ibtila'in gobara ya zo ya ƙona shi, ga nan an yi asara. Kuma irin wannan abun ya sha faruwa, abu tun yana da kyau ɗin shi a ba wa talakawa, a ba masu haƙƙi haƙƙinsu ya ƙi, har daga ƙarshe ka ga wannan abun ya zo ya lalace, sai a zo ana fito da shi. Kai, ba ma maganar abinci ke ba, shi kanshi kuɗi wannan an sha a ajiye shi, a ƙi amfani da shi har sai ya lalace ta yadda ba zai amfani ba, sannan a fito da shi ana watsarwa saboda zalunci. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda waɗannan bayin Allah suka yi ƙoƙari wajen zuwa suka bankaɗo wannan abun da ke ɓoyen, duk da sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen samun wannan rahoton, da ƙyar suka iya samun wannan rahoton, ta yadda ma an yi ƙoƙarin hana su shiga wannan gurare, amma dai haka nan suka samu suka kutsa, da ƙyar suka iya samun wannan rahoto suka bayyana shi domin duniya ta gani irin zaluncin da ake ciki. Kai, Allah dai ya sawwaƙe, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da masifa. Da farko ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin abin da ke faruwa, sannan in akwai wani tsokaci sai mu yi. Wannan kuma shi ne wato rahoto na farko. A wannan bidiyo muna ɗauke da rahotanni guda biyu ne wanda suke duka masu muhimmanci. Rahoto na gaba idan kun biyo mu cikin bidiyon za ku gani, ba sai mun muku bayani ba. Ku dai kawai ku kasance tare da mu, insha Allah mu je zuwa.
Abincin nan da ya kamata a tallafa wa mutane, amma ma'aikatan nan a iya cewa ba su tallafa wa mutane ba. To Allah dai ya tashi ikon shi, kamar yadda kuke ganin wannan gine-ginen ya ƙone. To Allah ya turo musu ibtila'in gobara, gurin ya ƙone gabaki ɗaya. Fi sabilillah, ku duba halin da ake ciki na yunwan nan da komai, amma a ce akwai wannan abinci, akwai shinkafa, akwai masara, akwai taliya, akwai duk wani abu da ya kamata a amfana da shi, amma mutanen nan ba su bayar ba, sai Allah ya turo wannan gobara. To mun isa gurin ma da ƙyar muka ɗauko muku wannan labarin. A inda muka yi ƙoƙari mu zanta da hukumomin da wato abin ya shafa, suka nuna ba sa so ma wannan labarun ya fita. A wani ma bincike da muka yi, daga ƙarshe ma duk waɗanda suke gadin gurin an ɗauke su an kai su gurin jami'an 'yan sanda domin a yi bincike. To wani babban abin da zai baku mamaki yanzu, kamar wannan abin da kuke gani da hayaƙi yake ci da wuta, kyamarar CCTV ce, wato kyamarar leƙen asiri, har da ita ma ta wani ɓangaren an cinna mata wuta, kamar yadda kuke gani tana ci da wuta. To babban abin tambaya a nan shine, a matsayin ku na hukuma kun kasa ba mutane tallafin abincin nan, gashi ya ƙone. Abu na biyu, mun yi ƙoƙarin mu ji me ya faru, kun ce ba kwa so labari ya fita. Na uku, su kuma wato masu kula da wannan Guri, wato masu gadin gurin, su ma an kulle su. CCTV kyamarar da ya kamata a ce an gani, ita ma an ƙona ta. Wannan abun muna kira ga hukumomi, musamman national, a ko mu ce hukumomi na ƙasa, ku yi binciken wannan abun da ya faru, menene kuma me yasa, inda akwai waɗanda mutane da dama suna neman wannan tallafi na gaggawa, tunda ita ce dalilin da yasa aka yi wannan ma'aikata kenan. Gashi ba a ba al'umma ba, ana cikin wani yanayi, gashi ya ƙone. Yanzu muna jiran mu ji hukumomi wani bayani za su fitar. Duk abin da suka fitar, da yardar Allah masu bibiyan mu za mu kawo muku. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu. To al'umma, wannan motocin da kuke gani da waɗannan ƙarafunan slippers ake kiran su na wato jirgin ƙasa. Rundunar tsaro ta farin kaya, wato ta Civil Defense reshen jihar Kaduna, wadda Muhammad Ɗan Sadau shine ke shugabantar ta a Kaduna, suka yi nasarar ƙwato su da wannan cikin wannan motar golf ɗin. To su waɗanda ake zargi su wannan abun, abin da suke shine wannan buhuhuwan da kuke gani dos ne, ko in ce ƙura ko dusar katako, sai su ɗora ƙarafuna a ƙasa kamar da kuke gani, sai su ɗora dusar. Nasir Bello Jimo shine shugaba na musamman. Nasir Bello Jimo shine shugaba na musamman ga shugaban wannan, wato wannan ma'aikata ta tsaro ta Civil Defense, shine ya muna bayanin abubuwan da suka kwato da kuma inda suka kwato su.
Wanda na faɗa da sunana ne mataimakin kwamandan jami'in tsaron Civil Defense na Kaduna, Nasiru Jimo Bello. Ni ne in charge na operation na Kaduna State. Ɗan kwanakin nan, ranar 20 ga watan Maris, wanda nake faɗa, ma'aikatanmu sun kama wata bus kiran J5. A ciki akwai karafunan railway da ake kiran sleepers guda 61. Aka ɗauki buhunan sawdust da kuka gani suka rufe su, za su wuce da su jihar Katsina. Bayan wannan kuma, ranar 11 ga watan Afrilu na shekarar nan, yaranmu, ma'aikatanmu tare da ma'aikatan 'yan sojoji na Operation Fansan Yamma sun kama wani malami mai suna Umar Ibrahim a garin Katari. Shi ma ya kwashe wayoyin wutar lantarki a cikin mota kiran Golf yadda kuka gani. Kuma a cikin kayan da ya kwasa akwai aluminium conductor, dash wayoyin wutar lantarki, da kuma karafunan rodi wajen 200 kg a ciki.
To kullum al'umma, wannan abun ba sabon abu ne ta yadda za ka ga ana ƙoƙarin sace kayayyakin gwamnati kamar da kuka gani waɗannan abubuwan, tun daga wayoyin wuta da abubuwan da suka shafi ƙarfen jirgi. To ba abu ne mai daɗi ba, irin wannan ne za ka ga ana mai da ƙasa baya. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Muna godiya ce.
To masha Allah, a gurguje wannan dai shine takaitaccen rahoton da ya faru na ɓangaren abinci da ɓangaren kuma masu ɗaukan abin da ba nasu ba. So da mun so mu dasa aya a nan, amma akwai abu mai muhimmanci da ya kamata mu kawo muku dangane da rikicin wannan yarinya da aka fafata, wato Rahama Sa'id, wanda wani martani ne daga cikin martanin da ake ganin a shi wannan martani ya yi shi ne ta inda yake ba da goyon baya ba wa ita yarinyan ba. Kuma wanda ya wannan martani shine ɗaya daga cikin masu magana da yawun gwamnan Kano, inda wasu na ganin ya lanƙwasar da maganan ba ta inda ya dace, wasu na ganin kuma ya yi daidai. To amma dai za mu saurara mu ji abin da zai faɗa daga baya, kuma sai mu yanke wa kanmu hukunci akan menene daidai akan maganganunsa. Da fatan za mu gyara zama mu saurara baki ɗaya. Mun gode, mu je zuwa.
Da wata alaka, babu yadda za a yi, Zaradin, saboda wata alaka ka da wata mace ko kuma wani mutum ko kuma waye ma, a ce wai ba za a bi doka ba a jihar Kano.
To amma Salisu Hotoro, shi Muhuyi Magaji Rimin Gado kar mi nisa, ya gaya min cewa bai ma san ta ba ma, babu shi da wata alaka da wannan yarinya kamar yadda ake ta zarge-zarge.
Yarinyar nan fa. A wannan siyasarsa ce kawai kila yake faɗa. Ai a yanda yake mu'amala, yanda yake magana da ita, mu ba mu kalli bai santa ba a idanunmu. Abin da ya nuna mana ma shine ya fi sanin ta ko kuma ya fi alaka da ita akan shi wannan babban Daraktan na hukumar raya birane ta jihar Kano da ya kirawo yake masa tsiye.
Duk mutanen da yake kira yana tsiye su ɗin misali, me yasa ba a ji kun yi magana ba sai akan wannan gaba?
Zaradin, duk sauran mutanen da yake kirawa ita yana tsiya, ka taɓa ganin bidiyon sa ko kuma a ce wanda ya yi abu ya yi laifi aka hukunta shi, shi zai zo da kyamara? Ka sani fa shi fa bidiyon nan da ya fita na rashin kyautawa da kuma tsiyan da yake wa shi wannan daraktan na hukumar ta NUBDA fa ba fa daga hukumar ta anti-corruption ya fita ba, ba wani ne daga cikin jami'an gwamnati ya fita da shi ba. Ita fa wannan yarinyar ita ce watakila ya bata dama ta zo da kyamarar ta, ko kuma aka ɗauka aka bata ta je ta saka a shafinta.
A bisa zargin da kake kenan misali.
Zargin da muke kenan, ta je ta saka a shafinta na TikTok domin ta nuna girma da ƙarfin da take da shi a gurin wannan hukumar, shugaban wannan hukumar.
Yadda ranka ya fusata kan wannan lamarin baya nuna cewa kamar ko kai ko wani wanda kake karewa a gwamnati kamar kuna ba kwa jin daɗin yadda yake yin aikinsa, yadda yake cewa yana aiki bilhaki da gaskiya.
Ba wani tsorewa wani ido da iko kuma wai ya hana mu rawa gaban haske saboda yana yin aiki bisa gaskiya da riƙon amana. Mu da a ce wannan ɗin ma yake yi, mu ne mutanen da za mu tsaya kai da fata mu tabbatar da cewa ya yi nasara a aikinsa.
Wasu suna cewa saboda kamar tenuwa ɗin nasa, wato wa'adinsa ya rage kamar 'yan watanni ne haka, shi yasa kuka samu wannan gaba kuke huro wuta yadda shi gwamnan jihar Kano zai ji ku goga masa shi Muhuyi ɗin bakin jini, yadda gwamnan jihar Kano zai ci to kuma ba ma zai
Idan wannan ne, me yasa tun da farko ba mu goga masa bakin jinin da ba za a mai da shi kan kujerar tasa ba?
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Salisu Yahaya Hotoro, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkoki na yaɗa labarai a shafukan sada zumunta. Hajji Salisu, barka da wannan lokaci.
To Malam Zaradin, barkanmu da yawa wannan lokaci, barka da yamma.
To barkanmu dai. Wannan batu na Rahama Sa'idu da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano da ma zargin da ake ma hukumar tsara birane ta jihar Kano ita ma, menene za ku ce ne, ina aka kwana?
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano ya kirawo daraktoci na wannan hukuma ta KNUPDA, ya zaunar da su, ya nemi su tsiye a gaban ita wannan yarinya, har yana nuna ma cewa ita yarinyar ita ce aka yi wa laifi, har ma shi wannan shugaban hukumar yana mata wani da wai ma in ta yadda ma da kansa zai je i gyara mata wannan allon, ya ake da suna, talla da ta kafa ba bisa ka'ida ba. Wanda bayan wayannan abubuwan kuma sun fasu, mun fito a social media muna ta maganganu akan cewa shi wannan shugaban wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe bai kyauta ba, kuma bai nuna gogewa da sanin makamar aiki ba. Ganin dukkaninsu da shi da wayancan hukuma ta KNUPDA ta tsara birane kenan, hukumomi ne wanda suke a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. To saboda haka koma waye ya shiga tsakanin su, ko kuma idan wani abu ya shiga tsakanin su, to bai kamata a ce abin ya fito fili har an fito ana nuna wa juna yatsa ta yadda saboda wata mace ko kuma wata mata kawai zamana shi ya ɗau ɓangaranci yana neman ya tozarta.
Amma Salisu Yahaya Hotoro, abinda wani zai ce kamar a bisa doka akwai wanda ya fi ƙarfin doka ne misali?
Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kamar yadda na gaya maka, ita kanta wannan hukuma ta KNUPDA doka ce ta kafa ta, wanda kuma dokar da ta kafa ta ita ta bata iko da ƙarfin yin aikin da ta yi wanda ya shafi ita waccan yarinya wacce shi shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano yake bawa kariya. Dokar da ta kafa ta a cikin
Amma wato ai mun yi hira da shi shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, kuma bai nuna cewa yana goyon bayan ta ba.
na
Abin da ya nuna cewa yana goyon bayan adalci, ta kawo ƙara, saboda haka shi hukuma ne da ya kamata ya saurara.
No, da adalci yake nema da Zaradin, da adalci yake nema wannan shugaban watakila da sai ya tsaya a tsakiya. Watakila da ya kirawo ita wannan hukuma ta KNUPDA, kamata ya akwai tsari da kuma ka'idoji da ake bi kafin ka kirawo mutane ko kuma wata hukuma ta zo gabanka ka yi bincike a kanta. Na farko abin da ya kamata a yi, ita wannan jaruma ta TikTok Rahama, kamata ya a ce ta rubuta formal complaint ta tura in tana ganin abin da Yi mata bai mata daidai ba din kenan, ta tura ƙarƙashin ita wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe. Na biyu, idan ta tura da formal complaint a takarda, kamata yi shi ma a matsayinsa na shugaban hukumar wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ya rubuta wa ita wannan hukuma ta tsara birane, wato KNUPDA, takarda cewa yana gayyatar ita wannan hukuma ta wannan KNUPDA akan cewa ta zo gabansa saboda ƙorafi iri kaza iri kaza da aka zo masa da shi domin su kare kansu, wanda shi ba hakan yi ba. Na farko, bisa labaran da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa, ita kanta wannan yarinya ma ba ma ƙorafi ta kai wannan hukuma ba, shine kawai a yanayin yanda yake jin kamar aikinsa haka ya kamata ya dinga tafiya, ko kuma a yanayin yanda yake ganin kamar an yi mata abin da shi ya sosa masa rai, aka ce wai ya kirawo ta da kansa ya ce ta zo zai bi mata haƙƙinta, kuma da ta zo maimakon a ce
To amma a matsayin shi na shugaban ita wannan hukuma, menene laifi idan har wani da ke zaune a jihar Kano, wanda dama abin da dokar hukuma ta ce kenan, mutanen jihar Kano da masu zama a jihar Kano su kai korafi gare sa ko kuma ya kare musu mutuncinsu, menene laifin kare yunkurin wannan yunkuri?
Kamar yadda nake fahimta, nake gaya maka, ba laifi ba ne idan hakan aka yi. Matsalar mu, inda matsalar mu take shine ai bai ka'idoji da dokokin da ya kamata a ce ya bi ba a matsayinsa na wannan shugaban hukuma. Ya yi abin ne bisa raɗin kansa, bisa ya sa san ransa a ciki, ya sa son zuciya da ɓangaranci.
Kafin mu kai ga wannan zarge-zargen, Honorable Salisu, mu dubi shi ma abin da ya kai ga ma aka tsinci haka din, wato sauke shi wancan allo na billboard. Shi abin da barista Muhuyi Magaji yake cewa shine ya kamata a ce ita wannan hukuma ta KNUPDA ta ba da wato notice, wato sanarwa. Idan aka tsinci kawai, wato in aka waye gari wata hukuma ta gwamnati kawai za ta je kawai ta rushe gini ba tare da sanarwa ba, ana cikin babban barazana wanda kuma hukumar shi ba za ta lamunta ba, za ta bi wa kowa kadinsa. Menene laifin neman bahasi?
Abin da yake Faruwa shine dokokin da suka kafa wannan hukumar ta KNUPDA, idan ya je ya duba sashi na 11 D cikin baka, zai ga gurin da a cikin dokokin, zai ga gurin da aka bawa ita wannan hukuma ta KNUPDA ƙarfi da ikon cewar duk wani mutum da zai yi saka wani allo na talla ko kuma zai ƙara gini kamar su rela da sauransu da ake ƙara yin su bayan an gama yin gini kenan, to dolensa ne sai ya je ya nemi izini daga wannan hukumar ta tsara birane, wato KNUPDA, kafin a bashi dama ya zo ya saka wannan allon tallan nasa ko kuma ya ƙara gini a gaban gininsa. Idan kuma mutum ya yi kuskure bai bi wannan doka ba, ko kuma bai bi ka'ida, ko kuma bai bi umarni, ko kuma bai je ya samo lasisi daga ita hukumar KNUPDA din ba, ya zo ya saka wannan allon tallan nasa ko kuma ya ƙara gini a gaban shago ko kuma gidan nasa, a cikin sashi na 13 B cikin baka na wannan dokar da ta kafa wannan hukumar ta KNUPDA dai, dokar cewa ta yi ita hukumar tana da zaɓi guda biyu. Na farko, idan ta ga dama, ta yi ra'ayi, tana jin a ranta cewar wannan damar ta ce, in ta ga dama za ta iya kaiwa mutum notice, wato ta bashi wani wa'adin lokaci, ta ce zuwa lokaci kaza ka cire wannan allon tallan naka ko kuma ka cire wannan ginin naka da ka ƙaro, in ba haka ba za mu zo mu cire shi. Idan kuma bata ga dama ba, in bata yi ra'ayi ba, tana da izinin zuwa ta rushe wannan ginin da aka ƙaro ko kuma ta rushe wannan
To amma yanzu, Haji Salisu, kamar yanzu misali idan aka tafi da wannan Idan aka tafi da wannan fasara da kai wa wannan dokar kafa ita wannan hukuma ta KNUPDA, kenan sauran gidaje na jihar Kano da sauran shaguna duk da ba a bi ka'ida ba kenan za a waye gari gwamnatin ku ta Kano ta sauke su misali.
izini ba aka kafa shi. Kai ne kai bincike ka tabbatar da cewa duk wa'annan gine-ginen ko kuma allukan tallukan da aka sassaka cewar ka je ka bincika.
Jagoran ɗariƙar siyasar Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na nan daram a cikin jam'iyyarsa ta NNPP, in ji jam'iyyar a wani martani da ta mayar ga shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP na ƙasa, Ladipo Johnson ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da jaridar Punch, inda ya ce kalaman Ganduje cewa Kwankwaso na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ba su da tushe balle makama. Da yake tsokaci ta ɓangaren magoya baya, Da ke da imanin tafiya da aƙidar siyasar Kwankwasiyya a Kano, Honorable Alhajiji Nagoda, mai bawa Gwamna Abba Kabir Yusuf shawara ta musamman a harkokin siyasa, ya ce jita-jitar da aka daɗe ana yaɗawa cewa Kwankwaso zai koma APC, ko da akwai ta, ba za ta tabbata ta hannun Ganduje ko Gandujiya ba.
Idan Ganduje ya ce Kwankwaso jam'iyyarsa ta mutu, ai ba za ka yi mamaki ba, domin Ganduje magagi ne yake sa shi yake duk irin wa'annan abubuwan. A baya ma cewa suka yi kotu ba za ta bawa da girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gwamnansa da ya ci na Kano ba. Shi Ganduje duk wani hukunci da za a yi yana bacci ake yin hukuncin. Idan kuma za a shiga APC, ai ba Ganduje ta hannunsa za a shiga ba. APC nan Rabi'u Kwankwaso shi yasa ta ci zaɓe cikin kudura Allah, Allah ya taimake shi, domin shi ne ya shigo da gwamna guda biyar masu albarka da gwamnan Kano wanda yake ɗauke da kusan gwamnoni guda shida. In Ganduje ya zo ina faɗa irin wa'annan, shi da aka ci man zaɓe bai taɓa cin zaɓe ba, wanda ya tsaye da ɗansa dan abun kunya ya kasa ci wa ɗansa akwatinsa. To ai Ganduje dan ina faɗa irin wannan abubuwan ba za ka damu da shi ba, domin ba ɗan siyasa ba ne. Da haka in ya ina irin wannan zancen ba za ka damu da shi ba. A to idan zai koma, Ganduje ne zai sa shi ya koma, ko kuma faɗar Ganduje yau shekara wajen 3.5 ko 4 suna cewa Kwankwaso zai da APC, ya koma ko an ji a bakinsa? In ma zai koma APC, APC musulman zai koma, ba armiyar da su Ganduje suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne typical.
A gefe guda kuwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad Aruwa, ya bayyana cewa ko da akwai wani yunkurin komawar Kwankwaso jam'iyyar APC, to ala tilas ne Kwankwaso da mabiyansa su shigo ta hannun shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kamar yadda wannan bayani ya gabata, magana ta gaskiya mutane ba su fahimci kalmomin da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi ba. Yes, kalmar da ya faɗa ta farko cewa jam'iyyar NNPP ta mutu, wannan gaskiya ne, kuma ya yi la'akari da abin da ya faru ne a kotu cewa ita wannan jam'iyya masu shari'a sun tabbatar wa Kwankwaso da cewa duk wanda yake da hannu, musamman wanda ya fito daga ɓangaren Kwankwasiya, to ba shi babu wannan jam'iyya. Kin ga a wannan ɓangare a jam'iyyar ta mutu, it means ba wanda yake controlling nata kenan. Abu na biyu da yake wannan bayani, bayan shi Kwankwaso ya tabbatar da wannan abu ya faru, to akwai mutanen da kamar 'yan smuggle ne suke ta ƙoƙarin su smuggling din shi Kwankwaso cikin jam'iyyar a ita wannan jam'iyya ta APC. Bata amma shi mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, bayan ya yi la'akari da babu jam'iyyar NNPP, yana kallo kamar magana yake nuna cewa ba da wata makoma kenan Kwankwaso da ta wuce masa ya dawo jam'iyyar APC. Amma ba wanda ya gayyace shi jam'iyyar APC, ba mu gayyace shi ba, ba mu neme shi ba, amma akwai waɗansu mutane waɗanda suke 'yan smuggle da suke ta ƙoƙarin su shigar da shi APC ta wani ɓangare. Ka'idojin jam'iyya bisa kundin tsarin mulkinta shine idan za ka shiga jam'iyyar APC akwai hanyoyin da ya dace za ka bi ka shiga. Na farko, ko da ma ka rena mazaɓarka ko ka rena local government ko ka rena jiha, a za ka iya zuwa ka je ka shiga jam'iyya ta sama, shine ka je ofishin shugaban jam'iyya na ƙasa, kamar yadda shi El-Rufa'i ya yi lokacin da za su koma jam'iyyar SDP. A ina kika ga Kwankwaso ya yi haka? Ai mu ne shugabanni a jihar Kano, mu bai yi magana da mu ba, bai yi alaka da mu ba. So idan ya tafi ko ta ina ne ya je ya shiga jam'iyya, ai da wannan da aikin banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka wannan matsaya kamar yadda kika ji, idan za ta yi za ta yi kanta, lokaci ne kuma za mu tabbata wa duniya. In har hakan ta tabbata, duniya za ta ji.
Sai dai masana da ke sharhi kan harkokin siyasa irin su Dr. Ibrahim Shatambaya ya bayyana cewa duk wani yunkuri na haɗaka ko sauya sheƙa ba shine mafita ba, illa idan an saka kishin ƙasa da aƙida a zuciya, ba wai kawai a duba muradun kai da siyasar ƙashin kai ba.
Haɗuwar jam'iyyu irin APC da NNPP ba shine zai kawo mana mafita ba. Abin da muke buƙata a ƙasar nan shine 'yan siyasan mu su tsaftace niyyarsu, su tsaftace tafiyar siyasar su, kuma ya zama ta cewa sun sa jama'a a gaba, a ya zama ta cewa shine mafi rinjayen al'amura da suka sa gaba domin ganin cewa sun yi siyasa domin biyan buƙatar jama'a ba domin biyan buƙatar kai ba. Saboda haka a matsayin da muke ciki, a yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, ba haɗaka na irin ire-iren jam'iyyu irin APC da NNPP zai kawo mana mafita ba. A'a, sai dai tsaftace niyyar su 'yan siyasa, tsaftace tafiyar su da kuma tabbatar da cewa sun dawwamar da kudurorin mutane a tafiyar siyasa da kuma gwamnati a ƙasar nan. Ai idan ka dubi tafiyar siyasa Kwankwaso, ai ya kasance a wasu jam'iyyu a baya. A yayin lokacin da yana cikin PDP, a yayin lokacin da yana cikin APC, kuma yanzu mun waye gari yana cikin NNPP.
Kuma a duk lokutan da ya zamanto a ƙarƙashin wayannan jam'iyyu, za a ga da cewa wayannan jam'iyyu ba wai gyaruwa suka yi ba, ba shiryuwa suka yi ba, ba su tafiyar da al'amuran wayannan jam'iyyu domin ganin cewa sun biya bukatocin mutane ba. Shi yasa shi kanshi Kwankwason ya fidda wannan tafiya ta Kwankwasiya saboda ya amfani da ita. Ba maganan jam'iyya ba ne yanzu, maganan 'yan siyasa ne kamar yadda muka ce. Dole sai 'yan siyasan nan sun canza yanayin tafiyar su ta siyasa, kuma dole ne sai sun bijiro da jam'iyyu waɗanda aka gina su akan aƙidu. Jam'iyyun da muke da yanzu APC, PDP ba jam'iyyu ba ne masu aƙida. Shi yasa ya zama cewa ɗan siyasa yau zai waye gari yana cikin wannan jam'iyya, gobe ya tashi da safe ya ga cewa kawai wannan jam'iyya ba ta yi mai ba, ya canza sheƙa ba tare da jin wani abu ba. Wannan shi ya nuna ƙarara cewa jam'iyyun Najeriya ba su da aƙida. Bijiro sabbin jam'iyyu wanda za a gina su akan aƙida saboda a tafiyar da gwamnati akan aƙida yadda mutane za su amfanu da tafiyar gwamnati da kuma siyasa a ƙasar nan.
Tun dai a ranar Talata ne Ganduje ya yi wancan furuci yayin da yake karɓar mambobin ƙungiyar Tinubu Support Group a hedkwatar jam'iyyar APC da ke Abuja, inda ya ce akwai yiwuwar Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023, ya aje NNPP ya koma APC. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa Hausa.